Sanda muka bayyana cewa malaman addini na cikin gwamnati tsamo-tsamo ana ci da su, wasu cewa suka yi ƙarya ne, cin mutuncin malamai kawai ake. To bari in nuna muku wani abu da na ƙwaƙulo ni da jaridar Wikki Times. Kun san ko wane ne wannan? Yau kun gane shi? Malam kenan. To malam da ya an binciko BVN ɗan shi na da sama da account 30 da wani abu. Sai kuma wannan ƙungiyar sunanta Jibwis. Bari ku ga me take yi tare da gwamnati. Ranar 19 ga watan Disamba gwamnatin tarayya ta
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Malam Balalau ya ci kuɗi bai gina makaranta ba. So shi yana ɗan izala ne ɓangaren Kaduna. Yanzu abin da ya kamata a yi next shine a binciko mana 'yan izala na ɓangaren Jos, sai a binciko mana 'yan ɗarika su kuma a kaman da gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi kenan. Daga nan kuma sai a tafi 'yan Shi'a, Sheikh Ibrahim Zakzaki. In an gama dai da sauran ƙungiyoyin, da Allah duka ku gama binciko mana duka abubuwan da suka yi na badakala da sauransu, sai a nuno mana. Wannan abu yayi kyau. Kaga idan kuka gama zakulo su gaba ɗaya muka gane dukkansu ba su da mutunci, mutuncin nasu ya zube. Ku da kuke can ƙasan America da wanda suke China da waye da kuke binciko wannan abun, don kutuma durin uwarku za ku dawo Najeriya ku koyar da mu addini. Saboda abin da kuke buƙata shine ya zama duk Najeriya ba ma ganin mutuncin wani malami. Yawwa, saboda malaman izalan an gama zagin su na ɗarikan na shi'an, babu wani mutum da yake da mutunci a idonmu yanzu wanda mutuncin ya rage. Iya ƙoƙarin da kuke matuƙari shine ku binciko mana laifukan su, mu daina ganin alkhairin su, ya zama duk lokacin da muka gansu sharri muke gani, ya zama ko Kur'ani suke karanta mana ku sa mana shakku a ranmu mu ji cewa ba da gaske suke yi ba, mu samu kokonto cikin addini. Wannan ita ce burinku. To da Allah muna nan muna jira a ci gaba da binciko mana aibin malamanmu ana kawo mana har mu ji cewa addinin namu ma ƙarya ce, abin da suke gaya mana ba daidai ba ne. Daga lokacin ku kuma sai ka dawo daga China dan mai cin uwarka, sai ka dawo Najeriya ka koya mana addini, kai kuma mu ji mun gamsu da kai. Wannan ɗan Bellon na daɗe ban ga cikakken ɗan akuya mu kazibi ainihin annamimin mutum irin wannan ɗan Bello ba. Kana following ɗina, ina following ɗinka, ubanka ya ci gutsun uwarsa. Kai a rayuwarka ta duniya baka taɓa ganin alkhairi na wani a Najeriya ba. Abin da aka sani shine duk posting ɗinka da za a gani shine sharri ne. Wani ya yi kaza, wane ya saci kaza, wane ya yi kaza, ya gina, ya sai hotel a America, ya siya a Saudiya, ai wane kaza, gwamna kaza ya ƙi kaza. Kai dai a duniya baka taɓa ganin wani ɗan adam a Najeriya arewa da ya wata alkhairi ba. Abin da ka sani shine sharri. Kullun idanka akan sharri yake. Haba da Allah, haba jama'a. Malaman addinin da ake ce musu magada annabawa yanzu su ne babban burinku a duniya, ku zubar musu mutunci, mu daina ganin su da kima ko mutunci. Malaman nan da alkhairinsu a cikinmu da sharrinsu wanne ya fi yawa? Alkhairinsu ya rinja sharrinsu, ba za su ci wata daraja mu rufa musu asiri matsayinsu na malamai. Dama mun san dukkansu ba a ma'asumai ba ne, za su iya daidai su yi ba daidai ba. Amma da ni da kai mun sani alkhairin ya fi sharri yawa. Ba za mu iya ɓoye sharrin malaman nan mu faɗi alkhairinsu ba ko don ci gaban addininmu. Su kiristoci da a kowace jiha billahi lazi ana ware musu wani kuɗin da ake ba su na gina coci, ko sun gina ko ba su gina ba, har yanzu baka samu daman binciko nasu ba. Kai babban burin ka ɗan Bello kullun ya za a yi ka ɗauko aibin wani mutum da yake da mutunci ka nuna wa duniya cewa ba komai ba ne shi, azzalumi ne bai da mutunci. Iya damuwarka ya za a yi a gane cewa a arewa, dan Allah jama'a waye ba mu zaga ba? Ka zagi sarakuna, ka zagi 'yan siyasa, yanzu ka dawo kan malamai. Babu wanda yake da mutunci ko kima, babu wanda yake yin daidai. Kuma ku kun tattara kuna ƙasar waje dai ku kafa live wai ku kuna sharhi, ku ne masu gaskiya. Dan me cin uwarku gaba ɗayan ku da wanda kuke Dubai kuke waye kuke sharhi kuke zagi mutane, dan durin uwarku. Duk uban da ka gan shi a raye yanzu babu uban da aka tsananta bincike akan shi zai sha, ko waye ko waye. Duk uban da ka gan shi yanzu in aka tsananta bincike akan shi wallahi ba zai sha ba. Wata irin abu ne wannan? To dan durin uwarku mun kulla da ku. An ce kuna wannan abin da kun buɗe kuna jam'iyyar matasa, so kuke ku ɓata kowa, ku yan jam'iyyar mata. To sai kun ci da uban da ya kirkiri jam'iyyar kutuma durin uwarsa, da ku sai kun ci gutsun uwarku, da jam'iyyar da duk uban da ke ciki kaf sai mun ci durin uwarku. Mu je zubawa.